To, alhamdulillah, har wa yau mun ji abin da Kabiru Gombe ya faɗa cikin wa'azinsa, wai taken wa'azin "Saki kowa ka kama Allah". Mu sake jin abin da ya faɗi. Wai taken wa'azin
Yana da take. Taken darasinmu na yau shine "Saki kowa ka kama Allah".
Jama'a, mun ji abin da ya faɗi, wai saki kowa, kowa ka kama Allah. To, mu je cikin Alkur'ani, mu dai ba mu da abin da ya fi Alkur'ani da hadisi. Mu je cikin Alkur'ani mu gani, gaskiya Alkur'ani ya ce a saki kowa a kama Allah. Da farko, duba Suratul Ma'ida aya 92, 92. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa, "Wa ati'ullaha wa ati'ur rasula." Ku bi Allah kuma ku bi manzo, manzon Allah. Allah ya ce ku bi Allah kuma ku bi manzon Allah. Bai saya kan nashi shi kadai, ku bi Allah ni ku bi ni ni kadai ba. Ku bi Allah wa ati'ur rasula, kuma ku bi manzon Allah. Allah ya ce a bi shi, kuma ya ce a bi manzonsa. She Kabiru Gombe ya ce wai a sake kowa a kama Allah kaɗai. Me kenan Kabiru Gombe ya yi? Ya karyata maganan Allah. Wai a rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ya ce saki kowa. Jama'a, Hausan aka ce kowa, a saki kowa, Annabi yana ciki ko ba shi ciki? Yana ciki. A saki kowa a kama Allah, bi ma'ana Annabi ma a sake shi, ba ruwanka da Annabi, kai dai Allah kawai. Kabiru Gombe, ina ka samo wanga wa'azi naka na karyata Allah? Sa'an nan aya na biyu, mu je a cikin Suratun Nisa'i aya 80, 80. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Man yuti'ir rasula faqad ata Allah." Kaga nan Allah ya hajjiye nashi kujera, ya ce man yuti'ir rasula, wanda duk ya bi manzon Allah, wanda duk ya bi manzo shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqad ata Allah, to hakika me shi ya bi Allah. In dai ka bi manzon Allah, to Allah ka bi. To she Kabiru Gombe ya ce wai saki kowa ka kama Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu dai ba mu sake Annabi. Mun kama Allah, mun kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kama shehunanmu, domin su ma Allah ya ce a bi su. Mun ji cikin Alkur'ani, cikin ayoyi da nake kawowa. Ka duba cikin Suratun Nisa'i aya 59, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum." Ku bi Allah, wa ati'ur rasula, kuma ku bi manzo, shine manzon Allah, wa ulil amri minkum, da mazowa umurni, minkum, daga cikinku, masu fada a ji a cikinku, ku bi su. Matukan abin da za su hore ku da shi bai saba ma Allah ba, ku bi su. Malumma suka ce, wai ulil amri ana nufi da shi wullat, sarakuna na addini. Wasu suka ce a ana nufi da shi malumma masu fada a ji. Akwai malumman tafsiri da suka fasara wannan ulil amri ana nufi da shi malumma masu fada a ji. Allah ya ce a bi su, matukan abin da suka horo da shi bai saba ma Alkur'ani ba, bai saba ma hadisi ba. To Kabiru Gombe, ka ce a sake su, a saki manzon Allah, a kama Allah kadai. Don Allah, wannan musulunci ne?
Wannan wani irin wa'azi ne? Muna cewa makiya annabi ne, sai ana ganin a ya za a ce musu ba su son annabi? Gashi dai Kabiru Gombe ya ce saki kowa ka kama Allah. Allah kuma ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ulil amrin mu, Sheikh Tijani yana cikin ulil amr, Shehu Ibrahim yana cikin ulil amr. Kuma mun gaya maka abin da ya hore mu da shi, mun kawo ayan Alkur'ani da hadisi, bai saba ma Alkur'ani ba, bai saba ma hadisi ba. Mun kuma nuna maka Shehu Tijani ma ya ce in abin da ya faɗi ya saba ma Alkur'ani da hadisi, mu bar shi. To kaga ashe Alkur'ani ya ce a bi shi, tunda abin da ya kawo ya faɗa bai saba ma Alkur'ani ba, bai saba ma hadisi ba. Ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Sa'an nan na biyu, wai aya na huɗu a cikin tabbatar da cewa Allah ma ya yi horo da abi wani baya ga shi. Allah cikin Suratul Luqman aya 15, me Allah ya ce? Wattabi sabila man anaba ilayya, kuma ka bi sabila, tafarkin man anaba ilayya, man raja'a ilayya bi ta'a, tafarkin wanda ya dawo zuwa gare ni ya mini biyayya. Duk wanda kaga yayi ma Allah biyayya ya zamo na Allah, bawan Allah. Ji Allah wai ka bi hanyar shi, hanyar da ya bi ya zamo na bawan Allah nan, ka bi wannan hanyar. Don Allah nan ga Shehu Tijani bai shiga ciki ba. Shehu Tijani bawan Allah ne, duniya ta yi masa shaida, ya bi Allah ya zamo bawan Allah. Allah ya ce mu bi hanyar shi, muka bi shi, muka tambaye shi wani hanya ka bi ka zamo na Allah. Ya nuna mana istighfari nake yi da salatu ala nabi da la ilaha illallah, ina yin shi safiya, in yi shi marance, in yi shi, in yi wazifa, in yi haidala. Muka kama muna yi saboda me? Wattabi sabila man anaba ilayya. To gashi Kabiru Gombe wai saki kowa ka kama Allah. Allah ya ce a bi shi, a bi manzonsa. Akwai wasu kuma ana ce musu ulul amri, a bi su. Wasu kuma ana ce musu man anaba ilayya, a bi su. In ji Kabiru Gombe wai saki kowa, kowa, duk wanda Allah ya faɗi ga duka sake su, ka kama Allah. To yanzu ko karatu za ka yi, kai Kabiru Gombe da kai karatu, na tabbata dai wurin malami kai karatu. Don Allah me yasa baka je ka zauna kawai ka cire hannu Allah ya sanar da kai ba? Ka kama malami, ka kama malami. Me yasa ka kama malami? Malaminka, baka kama Allah ba. To kaga wannan shi ake kira kwamacala. Kwamacala kenan, wai wa'azi. To kaga a nan mun nuna muku bidi'o'i da Kabiru Gombe ya aikata. Da Kabiru Gombe da 'yan Tijjaniya, wane ne dan bid'a? Babu shakka shine dan bid'a. Zance da za mu kara a cikin babatu da Kabiru Gombe ya yi, ya soki zikiri, ya yi maganan zakiru duka mahaukaci ne. Ya ce wai zikiri an ce a yi shi ne a asirce, a yi shi kuma da nasuwa, ba ce a bayyana zikiri ba. She ya kafa hujja da ayan da muka karanta dazu na hujjar lazimi na Suratul A'raf aya 205. Ya ce Alaramma ya karanto, Alaramma ya karanto: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Sai ya ce Allah dai ya ce wazkur rabbaka, Ka ambaci Ubangijinka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil gudu wal asal wa la takun min al-ghafilin. Na fasara shi da su. Wannan kawai Sheikh Kabiru Gombe ya riki wannan aya kawai yana condemn zikiri a bayyane. Wai duk wanda ya yi zikiri a bayyane sunan shi mahaukaci. Ke sa za ka ga duk wani zakiru duka mahaukaci, mahaukaci, mahaukaci ne. Ya jahilci sanin cewa ana zikiri a bayyane. Mu je abin da ya ce.
Su share masa zunubi dubu sau dubu, in ji annabi. Dubu sau dubu nawa? Ingantaccen hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su yan bidiya abin da ba su gane ba, wani su ɗauka babu son falala ne. Shi yasa kowace ƙarya suka kandamo sai a ce zalika fadlullahi yuti man yasha'u. Ba mun ki fadlullahi ba ne, mun yarda da fadlullahi, amma ta zama ta fito daga ofishin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan za a yi zikiri, Qur'ani da kansa ya faɗi yaya za a yi zikirin, a cikin natsuwa ake yi. Wadkur rabbaka fi nafsika.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allah ya ce idan za ka yi zikiri ga format. Wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a cikin ranka. Akwai ihu a ciki? Akwai bugun ƙirji? Wazkur rabbaka fi nafsika. Ta yi baka gane ba saboda kwakwalwarka ba ta aiki. Sai Allah ya ce tabarru'an, ka yi da kankan da kai. Idan za a yi da kankan da kai, akwai ihu, akwai tsalle, akwai rawa da bugun ƙirji? In har yanzu baka gane ba, Allah dai yana so sai ka gane. Sai ya sake cewa wa khifatan, ka yi a ɓoye. Kai har yanzu baka gane ba, to kwakwalwarka ta samu memory naka ya samu virus. Sai Allah ya ce wa dunal jahri min alqawl, ba tare da ka bayyana ba. Idan za ka yi ba tare da ka bayyana ba, za ka yi a cikin natsuwa ko ba za ka yi a cikin natsuwa ba? Za ka yi a cikin natsuwa. Allah ka ba mu ikon riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To, mun ji abin da Kabiru Gombe ya faɗa, yana faman ya tabbatar cewa zikiri an ce a yi shi ɓoye ne kuma a natse. Ka faɗi wannan haka ne, aya ne na Alkur'ani. Wannan mun faɗa da su shine dalilinmu 'yan Tijjaniya na yin lazimin safe da lazimin marance. Lazimi kai kadai kake yi, kai dan Tijjaniya, kuma kana yin shi ne da kankan da kai, ka zauna a natse zaman sallah ka yi bayan sallan asuba da bayan sallan la'asar. Sa'an nan a cikin zuciyarka kake yi, ba ka bayyanawa. Domin me? Allah ya ce bil guduwi wal asali, safiya da marance. To she ya ce zikiri ba ce a yi shi bayyane ba, ba in yi magana she su ce, she a ce su yi magana sai a ce ba sa son falala ne, zalika fadlullahi yuti man yasha'u. She ya jahilci aya da hadisin da ya nuna kuma yana halatta a yi zikiri kuma a bayyane. Kaga wannan dai mun ce maka hujjanmu ne na yin lazimi. Mu yan Tijjaniya mu ke aiki da wanga aya, don lazimin da muke yi da safe da marance ba mu yin shi a bayyane, muna yin shi ne kuma da tawadu'i kuma a cikin zuciyarmu. Amin ko kafin mu kawo dalilin yin zikiri kuma a bayyane, wanda Kabiru Gombe ya kiya gaya ma mutane ana iya yin zikiri kuma a bayyane. Mu ji zukancin da ya yi wurin fassaran wa khifatan. Mu ji yadda ya fassara. Ya fassara wa khifatan, wa zkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan. Mu ji yadda ya fassara wa khifatan.
Su share masa zunubi dubu sau dubu.
Saurare shi da kyau yadda ya fasara wa khifatan.
وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allah ya ce idan za ka yi zikiri ga format. Wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka.
Na'am.
Fi nafsika, a cikin ranka.
Na'am.
Akwai ihu a ciki? Akwai bugun ƙirji? Wazkur rabbaka fi nafsika. Ta yi baka gane ba saboda kwakwalwarka ba ta aiki. Sai Allah ya ce tabarru'an, ka yi da kankan da kai. Idan za a yi da kankan da kai, akwai ihu, akwai tsalle, akwai rawa da bugun ƙirji? In har yanzu baka gane ba, Allah dai yana so sai ka gane. Sai sake cewa wa kifatan, ka yi a ɓoye.
Jama'a, mun ji abin da ya faɗi. Ya ɗauka kaman atfu tafsirin ne. Wai in har yanzu baka fahimci ba, Allah dai yana maka bayani, ya ce wa khifatan, ka yi a ɓoye, ka yi a ɓoye. Haka ya fassara wa khifatan, wai Allah ya ce ka yi a ɓoye, sai ya ɗauka atfu tafsirin ne. To Kabiru Gombe, muna ce maka kayi zukanci. Wa khifatan ba Allah yana nufi a yi a ɓoye ba. Khifatan, khifatan masdari ne, masdari ne kuma na me? Khafa, khafa ya ji tsoro, ya khafu yana jin tsoro. Masdarinsa she fita khifatan ko khaufan ko makhafatan. Khifatan bi ma'ana da tsoron Allah. Khifatan maganar tsoron Allah ake yi a nan, ba ana maganan aboye kamar yadda ka fassara ba, wai ka yi aboye. Ya kasa bambanta tsakanin khafa da hafiya. Shi ya ɗauka mazari ne na hafiya, ya ɗauka hufiyatan ne, ba hufiyatan Allah ya ce ba, Allah ya ce khifatan. Khafa ya khafu khifatan, na ya ji tsoro, yana jin tsoro, khifatan tsoro. In za ka yi zikiri ka yi shi da tsoron Allah. She shi ya ce ka yi shi a ɓoye, she ya fassara shi kan hafiya, ya buya, abu ya ɓoye, ya hafa yana boyewa. To shi ne shi a ce masdarinsa a ce khufiyatan, khufiyatan ɓoye. Kabiru Gombe ya kasa bambanta tsakanin khafa da hafiya, khifatan da khufiyatan, ya kasa bambanta tsakaninsu. Sai ya ce wai khifatan ka yi shi a ɓoye. Har wa yau jama'a, mu sake jin yadda ya fassara. Yana wani yana ganin wai kage ne, mu ba ma yi mutum kage, abinda ya faɗi da shi muke masa raddi.
Fi nafsika. Ta yi baka gane ba saboda kwakwalwarka ba ta aiki. Sai Allah ya ce tabarru'an, ka yi da kankan da kai. Idan za a yi da kankan da kai, akwai ihu, akwai tsalle, akwai rawa da bugun ƙirji? In har yanzu baka gane ba, Allah dai yana so sai ka gane. Sai sake cewa wa kifatan, ka yi a ɓoye.
Mun ji abin da ya faɗi. Wai an dai har yau baka gane ba, Allah dai yana so sai ka gane. Ya ce wa khifatan, ka yi a ɓoye. Ya kasa mabambantan khafa da khafiya. Khafa ya khafa, khafa ya khafu, khafiya ya khafa. Khifatan da khufiyatan ya kasa bambanta tsakaninsu. Sai ya fassara khifatan da khufiyatan. Alhali khifatan masdari ne na khafa, khufiyatan masdari ne na hafiya. Wai ka yi a ɓoye. To wannan kwamacala ina ka samo shi? Kai da ba ka kasa bambanta tsakanin khafa da hafiya, khifatan da khufiyatan, ya khafa da ya khafu, ya yaushe Za ka iya fahimtar magana na Shehu Tijani da Shehu Ibrahim har kana zargin su, kana cewa sun kawo bid'a, yan bid'a? Ka kasa fahimtar ya hujjojinmu da yasa ake wazifa da ainihin tarikar Tijaniya, ba kai isa ka gane ba ne, domin ba ka iya bambanta tsakanin khifatan da khufiyatan. To mu ji abin yadda maluman tafsiri suka fassara. Yana yiwa wani ya ce mini, a ai ba haka ba ne. Imam Tabari, mu ji yadda ya fassara wa khifatan, ya ce wa khawfan minallahi, ka yi zikiri wa khawfan, da tsoron Allah, tsoro minallahi, daga Allah, bi ma'ana da tsoron Allah. Tafsirul Jalalaini, ka ji abin da shi ma ya fassara, ya ce khawfan minhu wa khifatan, ay khawfan minhu. Imam Alusi, tafsirul Alusi, shi ma ya ce wa khifatan, ay wa khaifan, ka yi shi kana mai jin tsoron Allah. To Kabiru Gombe, ka yi wa Allah ƙarya. Allah bai ce khufiyatan ba, kai ka zo ka fassara shi kan khufiyatan, ka yi a ɓoye. To wannan shirme kenan da ya yi wurin fassarar khifatan. To amma bari mu nuna muku hujja na yin zikiri a bayyane. Yana daga ciki, Imamu Bukhari, yadda Allah ya tabbata gare shi, ya fi da hadisi daga Abu Huraira, yadda Allah ya tabbata gare shi, kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma hadisul kudusi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqulu Allah ta'ala, ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu. Bukhari ya rawaito wanga zance, Muslim ma ya rawaito wannan hadisi, hadisul kudusi ne. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fada yana cewa, ana inda zanni abdi bi, ni Allah na tabbata a gun zaton bawa na da ni, bi ma'ana duk yanda bawa na ya zace ni, ya same ni haka. In ka zaci Allah afuwun gafurun, kai laifi ka nemi gafara, ka nemi afuwa, ka samu Allah afuwan gafuran. Haka in ka zaci Allah shadidul iqabi ne, Allah kuma wanda yake bai yafewa ne, to ka samu Allah haka. Na tabbata a yanda bawa na ya zace ni, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce wa ana ma'ahu, kuma ni ina tare da bawa na iza zakara ni, izan bawa na ya ambace ni, in bawa na ya zikiri na, ina tare da shi. Shi sa duk mai zikiri, inda za ka yi zikiri kana tare da Allah. Shi Allah ya ce, fa in zakarani fi nafsihi, izan bawa na ya ambace ni, ya yi zikiri na fi nafsihi, cikin zuciyarsa, bai bayyana ba, ya yi shi kadai, kamar yadda muke lazumi. Allah ya ce mai zakartu fi nafsi, ni ma zan ambace shi a cikin nafsi. Kaga dama ka ce a cikin zuciyana, irin zuciyar da ya dace da Allah. Allah da ya ce in bawa na kai zikiri a ɓoye baka bayyana ba, ni ma zan ambace ka a ɓoye ba tare da na bayyana ba. Sai Allah bai saya wurin ba, ya ce wa in zakarani fi mala'in, in bawa na ya ambace ni a cikin wasu jama'a, in ka ambace ni cikin jama'a, inji Allah ya ce zakartu fi mala'in khairin minhu, ni kuma Allah zan ambace shi a cikin wasu jama'an da suka fi jama'ansa. Don Allah mu tambaye ka, zikiri da aka yi cikin jama'a a ɓoye kenan ko a bayyane? Babu shakka, wa zikiru fil mala'i la yakunu illa an jahari. Zikiri a cikin jama'a Baya kasancewa sai a bayyane. Kaga inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a yi zikiri a bayyane ko? Ana yin zikiri a ɓoye, ana yi a bayyane. Kamar yadda 'yan Tijjaniya muke yi a ɓoye cikin laziminmu, muke yi a bayyane cikin wazifa da hailala. To kaga wannan, gashi Kabiru Gombe, ka zo kana kore yin zikiri a bayyane, tare da cewa kuwa Allah ya ce ana iya yin zikiri a bayyane. Haka babban malami Ibn Hajar, ai masa tambaya game da bayyana zikiri, yaya yana da kyau ko baya da kyau. Mu ji abin da Ibn Hajar ya ce: wa amma man qala inna raf'a as-sawti bizikri bid'atun, amma wanda duk ya ce ɗaukaka murya da zikiri, a yi zikiri ana ɗaukaka murya, bid'atun, bid'a ce, falam yusib, bai dace ba, me shi bai yi katari ba. Li'annahu thabata fi sahihi, domin ya tabbata cikin sahihin zance, min hadisi Ibn Mas'udin radiyallahu anhu, daga hadisin Ibn Mas'ud, yadda Allah ya tabbata a gare shi, anna raf'a sauti bizikri kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hina yansarifu an-nasu min al-maktuba. Yace don ya tabbata a cikin hadisi sahihi wanda aka samu daga Abdullahi dan Abbasin, yadda Allah ya tabbata a gare shi, ya ce ɗaukaka murya da zikiri ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yayin da mutane suka gama sallah suke juyawa su tafi gidajensu, ana zikiri. Kana da an gama sallah, sallan farilla, da zikiri sanin mutane suke watsewa su tafi a gida. Kaji Kabiru Gombe, ka ce wai ba a bayyana zikiri. Sai ya ci gaba da cewa Ibn Hajar, wa amma man qala, amma wanda ya ce ha'ula'i kilabun ya'awuna, wa'annan masu zikiri suna bayyanawa karnuka ne masu haushi, karnuka ne da suke haushi. Ji Ibn Hajar ya ce wanda ya faɗi wannan, faqad akhta'a, hakika mai shi yayi kuskure, khata'an shani'an, kuskure mai muni, kuskure mai munin gaske. In ka kamanta masu bayyana zikiri da karnuka, ka ce karnuka ne masu haushi, kamar yadda Kabiru Gombe ya ce mahaukata ne, zakiru duka mahaukaci ne, ya mai shi ya yi kuskure. Wa qala qawlan yakadu qailuhu an yaqa fil kufr, abin da Ibn Hajar ke faɗi kenan. Kuma wanda ya faɗi, wanda ya ce masu zikiri suna cire murya karnuka ne da ke haushi, to me shi ya faɗi zance mai muni wanda mai fadansa ya kusa ya abka fil kufri, a cikin kafirci, ya kusa ya zama kafiri. Min jihati, ta yaya ya kusa ya zama kafiri? Ya ce min jihati tashbihi aswata zakiri na bima zakara, ta huskan yadda ya kamanta muryan masu zikiri da abin da ya ambata da karnuka. Ya kusa muryan masu zikiri ka kamanta shi da karnuka. To kaga kai kuma Kabiru Gombe da ka kamanta masu zikiri a bayyane da mahaukata, kai ma ka nemi mafita a nan. Ga abin da Ibn Hajar ya faɗa, ila an kala, har ya kai yana cewa wa amma man qala, amma wanda ya ce inna zikira jaharan, lalle ne zikiri a bayyane, laisa lahu aslun, baya da asali, falam yusib aidan, shi ma bai yi katari ba. Bal lahu aslun asilun kama taqaddama taqriru. Yace bal, bari wannan zance, yin zikiri a bayyane yana da asali tabbatatta, yana da asali wanda yake tabbataccen asali ne a cikin shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaji hujja ko na yin zikiri a bayyane? Kabiru Gombe, ba ka yi katari ba, in ji Ibn Hajar. Bayan haka, a cikin wa'azinsa Kabiru Gombe ya yi wasu babatu game da wani zance da ke cikin Jawahirul Ma'ani a cikin Rimahu na Sheikh Umarul Futi. An yi magana game da sharuɗɗa Na muridi in yana bin shehunsa. In dai muridi na bukatan ya samu wusuli, ya samu yanda ake so, akwai sharuɗa da aka bashi. Muridi in ya bi wannan sharuɗan nan, ana fatan zai samu yanda yake so. Kabiru Gombe ya yi maganganu a kai, har yana cewa duk wanda ya ce ba wannan zance cikin Jawahirul Ma'ani, me shi bai yi daidai ba. Ya ce a duba, in ba shi a kama shi a kai shi kotu ya nuna. Zantukoki ne da aka yi, ya jahilci sanin wayannan zantukoki. Mu ji abin da ya faɗa game da wayannan shurut.
To idan kana karanta Rimahu, ka karanta babin muridi wanda ya wusuli. Idan muridi yana son ya wusuli ya sadu da Allah, akwai ka'idojin da sai ya cika. A rubuce, a ɗauko Jawahirul Ma'ani a duba. Abin da zan faɗa, idan ba a gan shi a ciki ba, a ci kwana ta a kai da kotu ya nuna. Idan kuma akwai a ciki, to wannan aƙida duk wanda yake da ita kafiri ne, original photostat copy. A saurara, suka ce ƙa'ida ne muridi kamin ya yi wusuli sai ya yadda duk alherin da ya samu duniya da lahira Shehu ne ya bashi.
Mun ji, wai Shehu ne ya bashi.
Ta hanyar Shehu ya samu. In ya aure, albarkar Shehu. Ya samu kuɗi, Shehu. Ya samu mulki, Shehu. Matar shi ta haihu, Shehu. Ya yi gona, Shehu, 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 Shehu. Suka ce muridi dole sai ya zama a gaban Shehu kaman gawa gaban mai wanke ta. Gawa tana motsi a gaban mai wanke ta, haka ake so ya zama gaban Shehu. Suka ce muridi da a ce yana zaune akan juji a bola, muridi a ce yana cikin masallaci, shehunsa yana zaune a bola a juji, to dole muridi ya yadda inda shehun nan yake zaune, jujin nan yanzu shine masallaci, tunda nan shehu yake zaune, masallaci yanzu shine juji. Suka ce muridi idan Shehu ya aike shi sai aka kira sallah, to kada ya tsaya sallah, ya tafi aikan Shehu, aikan Shehu ya fi sallah muhimmanci. Wa ya sa muridi sallah? To idan aikan Shehu ya fi sallah muhimmanci, da Shehu da Allah waye a gaba? Kenan Shehu yana gaba da Allah. Wannan musulunci ne ko kafirci? Suka ce sannan idan muridi yana tafiya da Shehu, to ya tsaya ya kai shiga gaban Shehu, sai dai idan hanyar tana da ramuka da duwatsu kuma da daddare ne cikin duhu, to kai muridi mahaukaci wuce gaba, Shehu yana daga baya, in ka faɗa rami shi ya koma. Wannan magana fa a rubuce a littafi, saboda a mai da jama'a bayi. Duk wannan ba shi hatsari ba. Sai aka ce muridi in yana so ya wusuli, kar ya yadda ya yi wa Shehu fatawa, ko Shehu ya faɗi magana ya ce a kawo hujja Qur'ani ko hadisi, kar ya kuskura. Duk abin da Shehu ya faɗa kawai ya yadda. Tambaya ma kar ya kuskura ya wa Shehu. In ma yana son ya yi tambaya, sai dai ya ba Shehu labari. Idan Shehu ya ga a labarin akwai tambayar da ya ga daman ya ansa masa, ya ansa masa. In bai ga dama ba kuma ya rabu da shi. An haramta wa muridi ya yi fatawa, ya ce ina dalilin da aka dogara da shi a addini, ko ya fatawa. Shehu ya wuce nan. Da Allah bari tambaye ku.
Da Kabiru Gombe ya fada a cikin Jawahirul Ma'ani, in ka je cikin Rimahu na Sheikh Umar Futi, ga abin da aka faɗi game da muridi in yana bukatan ya yi wusuli. Ya yi magana waito muridi ya sa duk wani abin da ya samu shehu ne ya bashi, kamar yadda ya faɗi haka shi ya faɗi. Wai an ce duk abin da muridi ya samu ya ɗauka shehu ne ya bashi. Wannan ƙarya Kabiru Gombe ya yi. Littafin ga da ke hannuna, Jawahirul Ma'ani kenan. Idan ka je a cikin Rimahu, wannan a cikin safha 323, inda yake wanga magana, alfasulu tasi'u ashar, alfasulu tasi ashar fi tahzirihim min mukhalafati shaykhi ba'da imtithali awamirihi hadiran kana aw ghaiban wal i'tirad alayhi sirran wa jahran. A taƙaice inda aka yi wannan magana, ya ce wai an ce duk abin da ka samu muridi ka ɗauka shehu ne ya baka. Mu ji abin da ake fada. Yana cewa wa minha an yara kulla barakatin hasalat lahu min barakati dunya wal akhirah fa bi barakatihi. Wai yana daga cikin sharatin muridi tare da shehunsa an yara, ya rinka ganin kulla barakatin, dukkan wani abu na albarka, hasalat lahu, da ta tabbata gare shi, ya rinka ganin wannan abin min barakatin duniya, wannan abin ya kasance daga albarkatu na duniya da lahira, ya rinka ganin wannan abin nan fa bi barakatihi, to da albarkan shehunsa ne ya samu. She Kabiru Gombe ya ce an ce ya ɗauka shehu ne ya bashi. Jama'a, akwai mai bayarwa banda Allah? Allah shine al-mu'ti, mai bayarwa, al-mani'u shine mai hani. Aka ce ya ɗauka ya samu ne da albarkan shehunsa. She Kabiru Gombe ya ce an ce shehu ne ya bashi. Kun ga ya yi ƙarya. Wannan idan aka ce na samu abu kaza ne da albarkan wani, wannan abu ne da yake ya dace a shari'a, akwai hujjoji da dama a kansu, amma saboda na gabatar ba mu bukatan takaitawa, wannan kuma wani babi ne daban. Amma ku sani ga dai Kabiru Gombe ya yi ma Jawahirul Ma'ani ƙarya. Ba a ce muridi duk abin da ka samu ka ɗauka shehu ya baka ba, an ce ka samu ka ɗauka daga albarkan shehu ne ka samu, ka samu abin ne albarkan shehu. Na'am. Sa'an nan Kabiru Gombe ya yi magana, an ce muridi in shehunka ya aike ka, shekadar za a yi sallah, to ka tafi aikan shehun nan ka bar sallah. She ya ce wai domin cikin Rimahu Jawahir Ma'ani an ce aiken shehunka ya fi sallah, ka bar shi, shi yasa ka te aiken nan ka bar sallah. Ka ji har yana cewa wa ya ce ai sallah? Allah kenan, Allah, shehu ya fi Allah. Kaga wannan ƙarya yake yi, ba abin da aka faɗi kenan cikin Jawahirul Ma'ani ba. Mu ji abin da aka faɗa har wa yau a cikin Rimahu inda na karanto dazu, bayan shi safa 324, abin da ake fada game da wannan maganan da ya faɗi, Shine yana ba da labari cewa qala ba'dul mashayikhi li ba'dil muridin, wani shashin shehunai, wani shehu ya fada ga wani muridinsa, abinda ya ce, a ra'aita, ka bani labari ya kai muridina, law wajjahaka shaykhuka fi amrin, da a ce shehunka zai aike ka a cikin wani lamari, ka je ka biya masa wani buƙata, famararta bi masjidin tuqamu fihi salatu, sai ka shude da masallaci da ake tada ikaman sallah, za ka wuce ka je aikan Shehu, she ga masallaci ana tada ikaman za a yi sallah. Sai ya ce fama tasna'u, Shehu ya tambayi muridi yaya za ka yi? Faƙala, sai muridi ya ce amdi li amri shekhi, zan wuce in tafi a wurin umarnin shehuna, inda shehuna ya aike ni, wala usalli, ba zan yi sallah ba hatta arji'a ilaihi, har sai na dawo zuwa gare shi. Kaji muridin sai ya ce zan wuce in je aiken Shehu, ba zan yi sallah ba har sai na dawo zuwa wurin Shehu na tukuna. Tukuna me kenan? In yi sallah. Don Allah nan ina aka ce aikan Shehu ya fi sallah, ka bar sallah? Sa'an nan mu ji faƙala lahu, sai shehun ya ce da shi, a hasanta, ka kyauta, ka kyauta. She ya ce walahum fi zalika khabarun yastaniduna ilai. Wannan sharati kuma shehunai suna da hadisi da suka dogara da shi, suna kafa hujja. Ka ji maganan da ya yi ƙarshe cewa haza, amma wannan magana fa da aka yi saboda me? Ire-iren Kabiru Gombe suna nan masu neman su yi sharri a cikin littattafan sufaye. Sai cewa haza, wannan bisharti Allah ya harujal waktu, da sharatin ka je bar sallan nan, ka je aikin Shehu ka dawo tukuna ka yi sallah, da sharatin in lokaci ba zai fita ba, lokacin sallan ba zai fita ba. Don me? Lokacin sallah yana da yalwa, ka je aikin Shehu ka dawo, ka zo kai da shehun kama ku yi sallan jami'i, ka samu sallah cikin lokacinsa. Ba a ce aikin Shehu ya fi sallah ka bar sallah ba. Sai ya ce me? Fa in khashiya khurujal waqti, to in wanga muridi da shehunsa ya aike shi, gashi ana tare ikaman sallah, in ya ji tsoron kamin ya je aikin Shehu ya dawo lokacin sallah ya fita, sallah ya yi sallan nan da jama'a, wa zahaba ilai, sa'an nan ya je aikin shehunsa. Gashi nan cikin Rimawo da Kabiru Gombe yake karya. Kaga abinda malami ya ce, wa haza bi sharti Allah ya harujal waqtu, wannan da sharatin kar lokaci ya fita. Fa in khashiya khurujal waqti, in muridi ya ji tsoron fitan lokaci, salla, yayi sallan, wa zahaba ilayhi, sa'an nan ya tafi wurin aikin shehunsa. Amma yanzu Kabiru Gombe ya ce wai an ce muridi ya je aiken shehun shi ya bar sallah, sallah domin aiken Shehu ya fi sallah muhimmanci. Don Allah wannan ƙarya meye dalilinsa? Sa'an nan duk ababen da yake aka fada a ciki, kaga sufaye sun fada na batun sharati na muridi da shehunsa, duka akwai hujjoji. Har ya kai inda yake cewa an ce muridi ya zama kaman gawa gaban shehunsa, duk abin da shehunsa ya yi bai da daman ya yi ma Shehu tambaya, kar ya yi ma Shehu tambaya, Shehu me yasa kai abu kaza? Wanga duka Alkur'ani ne. To amma a takaicin takaitawa, ya kai Kabiru Gombe, ina jin ko baka karanta Suratul Kahfi ba ne, kadiya da ya gudana tsakanin Annabi Musa da Waliyullahi Khidir. Khadiru ba annabi ba ne, zance tabbatacce, waliyin Allah ne, bawan Allah ne. Da Allah ya ce Annabi Musa ya je wurinsa ya yi karatu, ya yi ɗalibci. Kaga wannan shi ke nuna mana tafiyan muridi da shehunsa. Muridi da shehunsa. Domin Annabi Musa wannan lokacin nan ba wani ilimin da bai san shi ba na batun shari'a, domin shi ne annabinsu, shi ne sahibin shari'i a zamaninsa. To menene kuma bai sani wani shari'a har za a ce ya je wurin bawan Allah da ba annabi bai koya? Batun ashe ilimi na batini irin ilimin waliyai sufaye ne, aka ce ya je ya nema ilimin batini akwai shi. To shi ne aka yi ma wanga sharutta da ka gani a cikin Rimahu kake batanci, kake suka a cikinsa. An ce kada muridi ya yi ma shehun shi tambaya. Ka ce don me yasa annabi ma an yi masa tambaya? Yaya muri Shehu kada a yi masa tambaya? To kai koma cikin Suratul Kahfi, za ka ga wannan abin da ka jahilce shi nan za ka gani. Allah Tabaraka wa ta'ala dai a taƙaice ya nuna mana Annabi Musa da hadiminsa da suka fita, da suka je sun samu fawajada abdan min ibadina, she suka samu wani bawa min ibadina, daga cikin bayinmu. Atainahu rahmatan, mun bashi rahama, min indina, daga gunmu. Rahama, maluma suka ce wilaya, Allah ya bashi wilaya, waliyi ne. Wa allamnahu min ladunna ilman, kuma allamnahu, mun sanar da shi ilman, ilmi, min ladunna, daga gunmu. Wanga shi ake kira ilmul laduni, ilimin da baka samun shi cikin littafi. Ilimin shehunai kenan, shi ake bin su don a samu. Shi ne aka yi ma wannan sharuɗan nan da kake magana a kai. Ilman ga maluman tafsiri da dama suka ce ilmul gaibi ake nufi, ko tafsiri Jalalain je ka duba. Haka tafsiri Sawi, wai tafsiri na Safwatut Tafasir na Aliyu Sabuni, kaga yayi magana ilmul gaibi, ilmul laduni kenan, ilimin da Allah ne ganin damansa yake sanar da bawansa. Da suka je Annabi Musa aka samu Walillahi Hidir, me Allah ya ce? Sai Annabi Musa, qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce da Walillahi Hidir, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan? Hal attabi'uka, shin da ya fara neman izini, shin za ka yi mini izini in bi ka? Annabi Musa fa kenan yake neman izini wurin wanga shehu da aka ce ya bi shi. Shin za ka yi mini izini in bi ka? Kun ce ba a bin shehunai, ga shi nan, hal attabi'uka, shin za ka yi mini izini in bi ka ala an tu'allimani, don ka sanar da ni, mimma ullimta, na daga abin da aka sanar da kai, rushdan, na shari'a. Ka ji Allah ya ambaci wanga ilimi na sufaye, ya ambace shi da suna rushdan, shiriya. Kai ka ce wai wannan bata ne, da naka da na Allah wani ya kamata a yi aiki da shi? Har ka ce wai wanda duk ya yarda da wannan zantukokin nan mai shi kafiri ne. Subhanallah. Gashi Allah ya ce rushdan, mimma ullimta rushdan, shiriya. Ko ka yi mini izini in bi ka, ka sanar da ni na daga abin da aka sanar da kai na shiriya. An ce shiriya, shi kai kace wai wanda ya yarda da wannan ma kafiri ne. Qala, sai Walillahi ya ce, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, lalle fa kai Musa baka iya kai hakurin tafiya da ni.
Aya ya rinka tafiya, wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. To yaya ma zaka iya kai haƙuri akan abin da baka da masaniyansa, baka da masaniya akan shi? Qala satajiduni insha Allah sabiran. Annabi Musa ya ce in Allah ya yarda zaka same ni ina mai haƙuri, wala a asilaka amran, kuma ba zan saba ma lamarinka ba. Duk wani abin da kaga na ga kai ban saba maka. Kaga shine nan ga shehunai zai ce wala tukhalifu walau bana fasadu ra'ayihi. Shehun ka kaka saba masa ko da kuwa bacin ra'ayinsa ya bayyana, ya bayyana kaman wannan abin da shi ga ba daidai ba ne, kai kake ganin shi zahiri ba daidai ba ne. Domin shehun da ya kai Shehu, wanda ya kai a kira shi Shehu, an ce maka ya zama murabbiyan, khabiran, malami, nasiya mai nasiya, kamila irfani, mai cikakken sanin Allah, imamun shugaba, salihan kuma mutumin kirki. Bai yadda ya ja ka zuwa ga abin da shari'a bai yadda da shi ba. Kaga Annabi Musa ya ce wala a asilaka amran, ba zan saba ma umarninka ba, ba zan saba ma lamarinka ba. Qala, sai waliyullahi Hidir ya ce fa inittaba'atani, zai aje masa sharati, wayan ga sharuta na shehunan ga, kaga inda suka samo shi. She waliyullahi Hidir ya gaya ma Annabi Musa fa inittaba'atani, to in dai ka bi ni, zan yadda ka bi ni, tunda ka ce baka sabawa, zan yadda ka bi ni. Kaga dai farko ya nemi izini, ya ce to zan yadda ka bi ni, amma fa in ittaba'atani, amma in ka bi ni, fala tas'alanni an shay'in, kada kai min tambaya game da wani abin da kaga na aikata. Duk wani abin da kaga na yi, kaka tambaya, hatta uhdisa laka minhu zikra, har sai ni na baka labarin shi, sai na ce maka abu kaza yasa na yi, dalilin da yasa na yi kaza kenan. Amma kai duk abin da kaga na yi kaka tambaye ni. Kaji inda shehunai suka samu sharati, muridi kar ka tambayi shehunka me yasa Shehu yayi kaza. Shehu ya maka bayani daga baya, kamar yadda Waliyullahi Hidir yayi ma Annabi Musa bayani da ya kasa haƙuri. Kaga kana ganin zahiri abin ga ya saba ma shari'a. Da Annabi Musa ya bi duk abin da Waliyullahi Hidir ya yi tun kan fasa jirgi har ya zuwa ta da wannan garu da ya yi, bai karɓi komai ba. Kaga Annabi Musa shi yana ganin a abu ne da yake ya saba ma shari'a, amma Waliyullahi Hidir shi a nashi ilimi da Allah ya sanar da shi, rushidun shiriyan nan, wannan shiriyan nan kenan za a nuna maka wani ilimi ne daban. Kaga da ya kasa haƙuri ya mishi bayani. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. In ka bi ni kaka tambaye ni wani abu. To ina laifin shehunai da suka sharati muridi kar ya yi ma Shehu tambaya har dai yana bukatan suhuba ya tabbata. Da Annabi Musa ya kasa haƙuri yana ta tambayoyi, suhubansu ya tabbata ya yanke, har ya kai Waliyullahi Hidir yana ce masa haza firaku baini wa bainika, nan gade marabar tsakani na da kai kenan mu rabu, tunda kai muridi ne da baka iya haƙuri ko mishe me yasa aka yi kaza, me yasa aka yi kaza. Amma a ƙarshe ya yi masa tawili, ya mishi bayanin irin abin da ya gani ya kasa haƙuri. Da ya yi bayani ko da ya gani ba abu ne da yake ya saba ba. Shi ya ce masa wa ma fa'altu an amri, kuma bari in gaya maka abin da ka gana aikatan nan ba na yi ne da izini na ba, da umarni na ba, da izinin Allah. Allah ne ya ce yi na yi. Kaga inda ilimin shehunai, inda aka samo ladabin muridi da shehunsa. Kabiru Gombe, baka karanta wannan sura ba ne, Suratul Kahfi, ka koma za ka gani. Kuma ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana cewa almuslimuna ala shurutihim illa shartan ahalla haraman aw harrama halalan, rawahu Abu Dawud wa ghayruhu.
Sahihul Jami kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslimuna, musulmai, ala shurutihim, sun tabbata akan sharuɗansu. Musulmi kana kai ma abin ka sharati, sharati na kaza kaza kaza. Sai annabi ya ce illa shartan, sai dai sharati a halla haraman, wanda zai halatta abin da yake haramu. Wannan mutum bai da daman ya maka sharati da zai halatta haramun, au harama halalan, ko ya haramta maka abin da yake halal. To kaga wayan ga shurut da malumma sufaye suka ajiye, sharatin muridi da shehunsa, wanga duka ba abu ne da yake ya haramta halali ba, ba abu ne da yake ya halatta haramun ba. Ya kai Kabiru Gombe, a ƙarshe duk wa'annan da yake yi, sumbatu da yake ta yi, sumbatu da Kabiru Gombe ke yi, sai yana kafa hujja cewa ai annabi ma ai masa tambaya, ai kaza. Mu ji yanda ya fassara aya Alkur'ani, yastaftunaka, wai suna maka fatawa. Don Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani da ya isa yi ma annabi fatawa banda Allah? Allah shine mufti na annabi sallallahu alaihi wasallam. Inji Kabiru Gombe, wai sahabban annabi suna yi ma annabi fatawa. Yanzu bai ajiye sahabbai matsayin Allah ba, da sufaye da shi, wa ya ajiye wani matsayin Allah? Shi ya ajiye sahabbai matsayin Allah, wai suna yi ma annabi fatawa. Mu ji yadda ya fassara yastaftunaka, wai suna yi maka fatawa. Mun ji yadda yake karantawa ya yi fassara.
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن.
Wa yastaftunaka, sahabbai suna maka fatawa ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fin nisa, cikin lamuran mata. Ga sahabbai na annabi tambaya, amma kai shehu ka fi ƙarfin ai maka tambaya. Kai shehu ka shiga bala'i. Yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
Yastaftunaka, suna maka fatawa ya kai annabi Muhammad sallallahu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a, mun ji yadda ya fassara yastaftunaka, wasu suna yi maka fatawa ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Suwa ke yi ma annabi fatawa? Sahabban annabi suna yi masa fatawa, alhalin Allah ne muftinsa. Shi ka ce sahabbai suna masa fatawa, ka mai da sahabbai Allah, ka ajiye su matsayin Allah, su ke yi ma annabi fatawa. Jama'a, mu sake jin yadda ya fassara yastaftunaka, wasu suna maka fatawa.
Muhammad sallallahu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai suna maka fatawa.
Su share masa zunubi dubu sau dubu.
Na'am.
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن.
Wa yastaftunaka, sahabbai suna maka fatawa ya kai manzo Allah sallallahu alaihi
Jama'a, mun ji sahabbai suna maka fatawa ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai sahabbai ke yi ma manzon Allah fatawa. Ya aje sahabbai matsayin Allah, alhalin Allah shine ke yi ma annabi fatawa. Kulillahu, don me ya ce me? Kulillahu yuftikum, ka ce Allah ne wanda zai muku fatawa, Allah ne mufti. To kaga Kabiru Gombe ya kasa fassara yastaftunaka, wai suna maka fatawa. Yanda asalin kalman yake, in an ce yastaftunaka, a sin wata maluma suka ce littalab. In kaga an kawo wanga sin da ta, ana nema ne. Kaman gafara, ya yi gafara. In an ce istaghfara, sai a ce ya nemi gafara. To irin shi aka yi istafta, ya nemi fatawa. Yastafti, yana neman fatawa. Mai neman fatawa ismul fa'il sai a ce mustaftin, ismul maf'ul a ce mustaftan, masdarin shi istifta'an. In aka ce kuma istaftahu, wani ya nemi fatawan wani, bi ma'ana sa'alahu ra'ayahu fi mas'alatin, Ya tambaye shi ra'ayin shi cikin wata mas'ala, ya tambaye shi, shi ya ba shi labari, amma ba shi ne ya sanar da shi ba. In ji Kabiru Gombe, wai yastaftunaka suna maka fatawa. Ma'anan yastaftunaka bi ma'ana suna neman fatawanka. Ya manzan Allah, sahabbai yastaftunaka suna neman fatawanka, bi ma'ana me za ka ce fin nisa game da mata, har ya zuwa ƙarshe. Shi yasa yastaftuna fi'ilul mudari ne marfu'un litajarrudihi yani nasib wal jazim, wa alamatu raf'ihi subutun nun li'annahu min al af'al al khamsa, wa wawul jama'ati fa'ilun, wawul jama'an da ke ciki shine fa'ili, wal kaf, kafin nan kuma damirul mukhatab, damiri ne na abokin zance, mabniun alal fathi, an gine shi kan fata, fi mahallin nasbi maf'ulun bihi, yana mahallin nasbi shine maf'ulun bihi. Yastaftunaka ma'anan shi yatlubuna minkal fatwa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, suna neman fatawa daga gare ka. Amma in ji Kabiru Gombe, wai suna yi maka fatawa. To don Allah, wanda bai san fassaran khifatan ba, bai san yadda zai fassara yastaftunaka ba, yaushe zai gane maganan shehunai a cikin Jawahirul Ma'ani, a cikin Rimawo? Dole ya rinka maganganu yana musu ƙarya, yana musu ƙage, don me? Don yayi a yi dariya kuma a ji daɗi, a ce malam ya yi wa'azi yanda ake so. Shi yasa wannan shine takaitaccen raddi da za mu yi zuwa ga Kabiru Gombe. Muna ainihin nasiha zuwa ga dukkanin al'umman musulmai baki ɗaya, mu yi takasansan da ire-iren wa'anga miyagun maluma waɗanda suka nada kansu malamai, suna faɗin abin da suka ga dama, suna batanci, suna neman ma musulunci zagi. Mu yi hankali da ire-iren wa'annan. Kar ka rudu da wai ya ja alƙur'ani, ya ja hadisi. A'a, fassara da zai yi inda batancin yake kenan. To mun falkar da jama'a, Allah ya mana sari ga barin ainihin wa'anga miyagu masu kiran kansu malumma, masu kiran kansu Ahlus Sunna wal Jama'a. Mu muna ce musu Wahabiyawa, waɗanda suke